Sada zumunta. Ta ce, "Kana sada zumunta ya Rasulullah." To sai mu kalla dukkaninmu, ya muke da zumunta? Sada zumunta, ko wayan nan ka ɗauka ka kira mutum, zumunci ne, tunda Allah ya kawo sauƙi. Ka taka ka tafi inda yake, zumunci ne. Abin murna ya same shi, ka taya shi murna, zumunci ne. Abin jaje ya same shi, ka taya shi jaje. Amma mafi girma shine haƙuri da kau da kai da yafiya, domin zumunci yana yankewa akan ƙananan abubuwan da aka kasa haƙuri tsakaninka da ɗan uwanka, ɗan ƙaramin saɓani. Kuma ai mun afuwa da Allah, zan ina son zai sharhin ɗin nan. A sama da kashi 70% na saɓani da ake samu tsakanin kowa da gani a duniya, kowa, sama da 70% na saɓanin wannan zato ne, zato ke kawo shi. Kana tare da mutum, kuna mu'amala, misali ran nan kawai sai ka kira shi a waya bai ɗauka ba, sai kai masa text message bai reply ba, kawai sai ka yi zato da gangar yayi maka, sai ka kasa haƙuri. To daga nan an fara samun dashe na samun rashin jituwa, amma zato ne, baka san dalilin da ya sa ki ɗauka ba. An taɓa ana ba da labarin wani da abokin shi, sai shi ɗayan abokin ya samu matsala, aka kai mahaifiyar shi asibiti, sai aka rubuta za a yi mata aiki, kuɗi masu yawa. Sai ya ɗau waya, don mai da kuɗin, sai ya ɗau waya, sai ya kira wani abokin shi wanda yake ganin best friend ɗin shi ne, ya ce masa, "Wane, muna asibiti, don Allah ina da matsala, ina da damuwa, mahaifiyata ce za a yi mata aiki amma ba kuɗi, banda wanda zan roƙa yanzu cikin ba kai ba. Daga nan zuwa ɗan ƙaramin lokaci likita ce a kawo kuɗi." Ya ce, "Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya, insha Allah zai yi wani abu." Ashe shi kuma abokin shi ma bai da kuɗi, amma da aka faɗi kuɗin sai ya ga wayar da ke hannun shi, idan ya sayar da ita zai iya sayan wata ƙarama, kuma ya iya samun rarar kuɗi ya je ya kai wa abokin shi a yi wa mahaifin shi aiki. Da haka nan da nan sai tafi kasuwa, ya cire layin, ya sa wannan wayar talla. Kafin a gama ciniki, abokin ya sake kira, sai ji switch off. Ya ƙara kira, ya ji switch off. Kawai sai ya yi zato, wai abokina dan na roƙe shi kuɗi mahaifiyata a asibiti shi ne zai kashe waya ma in daina samun shi. Sai ya rubuta masa text message na baƙaƙen maganganu, sai tura masa. Daidai ya sayar da wayar, ya sai ƙarama, zai taho ya kawo masa kuɗi a asibiti. Yana sa layi a ƙaramar wayar, sai wannan text message ɗin ya faɗo. Amma bai fasa ba, ya tafi ya je ya kai masa kuɗin. Ya ce, "Ka yi haƙuri, na ga message ɗinka, ka ji abin da ya faru da ka neme ni a waya baka samu ba. Na sa wayar a kasuwa ne don in kawo kuɗin kai sai mahaifinka." So da haka, dan Allah dan Annabi, a tsakaninmu da abokanmu, a tsakaninmu da ƴan uwanmu, a tsakaninmu da kowa, mu riƙa kyautata zato. Ina maimaitawa saboda 70% na saɓani da ake samu zato yake haifar shi. To har zumunci yana ɓaci akan zato. Saboda haka mu kiyaye zumunci. Sauran guda uku ba sai na shiri ba, zan faɗe su kawai. Ta ce sannan duk wanda ba shi da shi kana ba shi, sannan idan ka yi baƙo kana girmama shi, sannan duk wanda kaga ya shiga wata damuwa, in dai akan gaskiya shiga damuwar, to kai kuwa ba za ka tsaya ba sai ka kafin da shi daga wannan damuwar. Waɗannan su ne ɗabi'u daga cikin ɗabi'un da Sayyida Khadija alaiha salam ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ji kunya a duniya ba, ba za ka ji a lahira ba, saboda me wannan ɗabi'un ba zai kunyata ba ko duniya ko lahira. Muna fata Allah tabaraka ta'ala ya arzuta mu da ɗabi'u irin ɗabi'un Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan taro yadda aka shirya shi, Allah ta'ala ya ba da lada, Allah ya amsa mana, Allah ya mana tukwici da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.